Cewa mace a'a wani lokaci lokacin da take buƙatan abu, shi ma kansa wani ilimi ne. Lokacin da mace take neman wani abu a gunka, ka hana ta wannan abun, ka ce mata no, wannan shi ma wani ilimi ne na musamman a soyayya, a relationship, ba kowa ya sani ba. Duk lokacin da mace tana neman abu a gunka kana ce mata eh, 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 ko da a ce baka da shi, kai dai damuwanka kar ka ce mata a'a, kana tunanin za ta rabu da kai. To wannan yana nuna cewa you are agreeable boyfriend or agreeable husband. Waton kai kana amincewa da duk abin da ta faɗi, ba ka so ka ba ta kunya. To kuma ita za ta ringa kallon ka namiji wanda ba jagora ba, namijin da baya yanke hukunci da kansa. You understand? Kullum ra'ayinta shine ra'ayinsa. To kuma daga a hankali a hankali attraction ɗinka ne, soyayyan da take maka zai ringa raguwa saboda tana tunanin cewa kana yarda da duk abin da ta gaya maka. Ita kuma for mace ta so ka sai kana disappointing ɗinta, wato sai kana iya ce mata a'a. A'an nan alaman nuna masculinity ne, alaman kai namiji ne. Waton kana nuna mata cewa ba koyaushe za ka bi ra'ayinta ba, ba koyaushe za ka yi mata abu ba. Akwai lokacin da za ka tsaya a matsayin cewa a'a, ita ma ta bi abin da kake so. Hakan yana nuna cewa kai jagora ne, kai leader ne. You understand? Ba kana agreeing ba ne saboda kana tsoro rabuwa, ba kana agreeing ba ne. Agreeing all the time alamar rauni ne a gun mace idan baka sani ba. So ilimi ne na musamman lokacin da mace ta nemi wani abu ka ce mata a'a, yi haƙuri. You understand? Haka yana nuna cewa kana da options, cewa kai baka tsoron koma me zai faru, kai dai abin da ke mind ɗinka. Ita kuma mace tana respecting ɗin ɗa namiji da zai iya gaya mata abin da yake mind ɗinsa ba tare da ya yi shakka ko ya ji tsoro ba. Hakan yana nuna mata cewa wannan shi namiji ne a tunaninta. Ita a tunaninta tana ganin cewa shi namiji ne. Ita mace ba, the moment za ta nuna maka cewa from the yadda mace take soyayya da yadda namiji yake soyayya akwai bambanci. Soyayyan namiji, idan kin kyautata mishi, kin mishi biyayya, kin girmama shi, kin kwantar masa da hankali, to zai kyautata miki. You understand? Ita kuma mace idan ka ba ta lokaci, ka zama too available, ka yi mata duk abin da take so, ka zama all the times kana kiranta a waya, kana ba ta lokaci 24 hours, sannan kana yi mata duk abin da take so, duk abin da ta nema, to ita kuma a lokacin in ka ba ta lokaci za ta ganin cewa ta fara gajiya da kai saboda me? Ka ba ta too much time. Ita wannan time ɗin ya mata yawa. Da farko za ta so abin da kake yi, daga ƙarshe kuma za ta fara ja da baya because duk abin da ya zama too available ko kuma ya zama too much, ya yi yawa a gun mace, yana zama abun bai da muhimmanci, bai da daraja. Za ta fara kallon abun bai da muhimmanci. Wanda ba ta lokaci, wanda baya ba ta time, you understand, sai ga ta fi damuwa da shi because ka yi investing too much. Idan ka yi investing too much a soyayyanka, ita kuma za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namijin da ba ta iya soyayya da shi ba because ita ne ya kamata ta nuna maka soyayyan nan, ta baka lokaci, ta so ka, ta nuna maka soyayya, ta yi maka abu fiye da yanda ka yi mata, to soyayyan zai tsaya kuma zai wahala ta rabu da kai. Amma in ka yi mata abu fiye da yanda ta yi maka abu, ko da ta so ka ba za ta yi maka abubuwan da kake so ba because tana ganin kamar cewa kai ne kake son ta. Ita kuma for relationship ɗinka ya jima, sai mace ta ji tana son ka, sai ta ji tana ƙaunar ka, sai ta ji za ta iya maka wani abu, sai ta ji za ta iya kiranka da katinta, za ta iya baka lokaci, za ta iya maka wani kyauta, za ta iya maka wani abu. To kuma shi ne za ta ji soyayyan cewa za ta iya maintaining soyayyanka. You understand? Tana tsoron rabuwa da kai. You understand? The moment mace tana tsoron rabuwa da kai, to tana son ka. The moment mace ba ta tsoron rabuwa da kai, to soyayyanka yana gargada, soyayyanka yana cikin ICU saboda za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Ba ta shakkan ka, ba ta tsoron ka saboda me? Tana tunanin cewa tana da options. Shi yasa duk namijin da ka sa a mind ɗinka cewa lokacin da kake soyayya da yarinya ka zama kana da option ko da baka da option. Me nake nufi da option? Kana da wata. Ka ringa acting kaman kana da wata. Sometimes in ta ƙira baka ɗauka ba, ka nuna kana aiki. You understand? In ka ƙira ta ka ga missed call ka ce kai kana aiki ne. You understand? Kar ka yi zamana kana ƙira wuf ka je ka ɗauka. A'a, ta sa wani abu a story, ka yi gudu ka je ka duba. Alama yana nuna cewa ita ɗaya ne a rayuwanta, kana bibiyanta. Ta gane baka da options. In mace ta gane baka da wata, to za ka ji a jikinka. In ta gane kana da options, mata suna damuwa da kai, kana da wanda yake kula da kai.
To sai ka ga tana damuwa da kai, kuma za ka ga soyayyanta ya ƙaru a zuciyanka. Allah ya sa mu dace.